Ni ba zan iya yafe masa ba, kuma ba zan so a ji me yayi ba. Kamar yadda yake so a rufe abin kar kowa ya sani, to a rufe ɗin, amma maganar yafiya daga wajena babu ita. Ina son kotu ta san cewa wannan shaƙiƙina ne, mu kaɗai iyayenmu suka haifa. Masu garkuwa da mutane suka kama mu, sai suka nemi kowa ya ba da lambar ɗan uwansa don a kira a yi magana yadda za a sake mu. Idan ba haka ba kuma za su kashe mu. Ya mai shari'a, ba wanda ya faɗo a raina sai Hussein. Sai kuwa suka kira Hussein, suka yi da shi ya kawo kuɗi miliyan 10 don a sake ni. Aka yi ta ciniki da shi, saboda a kan idanuna aka yi komai, ya mai shari'a, har sai da suka yarda a kan naira miliyan 5. Hussaini ya ce da su za a nemi kuɗi a kawo.
Ya ce min a hanyar Sokoto, amma sun yi magana da masu garkuwa da mutanen. Kuma sun yi tsada da shi akan naira miliyan 15.
Tabbas haka aka yi. Ba abin da kika canja a ciki.
Shugaban ɗan ta'addan da suke kira da Gogaji yana tsaye a kaina da bindiga, yana magana da Husaini a waya. Sai na ji ya ce, "Ka ce me?" Sai na ji ya sa handsfree. Ina jin muryar Husaini raɗau. Sai na ji Husaini yana cewa, wai kashe a kashe ni, ya mai shari'a, saboda ba mu da kuɗin da za mu fanshe shi. Ya ce yanzu haka fa muna tsaye da bindiga a kansa.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Malam Awwal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ya me ake ciki? Har yanzu ba su gama ba ne?
Ba su kammala ba, ya mai shari'a, amma na tabbatar suna gab da fitowa insha Allah.
To, kafin su fito ya kamata mu ɗan yi ɗan nishaɗantarwa ga masu sauraro domin kar su gaji da jira.
Haka ya kamata, ya mai shari'a. Ina so ka bada dama da kanka a ce kai kace a yi nishaɗantarwa, ba ni nake kira ba.
Dama wannan fagen ka ne, saboda haka an baka damar.
Na gode, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, akwai tambayoyi da nake so na yi a tsakanin zamantakewar ma'aurata. Kaga wannan ai na san zai ɗan sa nishaɗi a zukatan mutane.
Nice idea, kuma ina tunanin hakan zai nishaɗantar da kuma ilmantarwa.
Gaskiya ne, ya mai shari'a. To masu kallo, zan yi tambaya a gare ku gaba ɗaya, duk wanda yake da interest ko yake da sha'awa sai ya ɗaga hannu domin a bashi dama ya amsa mana. To wai shin menene yake saurin kashe aure a wannan zamani? To bismillah, ga wata nan, tashi ki faɗi sunanki sai ki amsa mana tambayar da muka yi.
Sunana Zulfa'u Muhammad.
Muna tare da ke, Malama Zulfa'u.
Abin da yake saurin kashe aure a wannan zamanin ba komai ba ne sai rashin haƙuri a gurin wasu maza. Da saurin hasala bisa ƙaramin wani kuskure da kuma rashin ƙin yi wa juna uzuri.
Idan na fahimce ki, so kike ki ce maza su suke da kaso da yawa wajen rabuwar aure?
Eh, haka ne.
Kina da hujja kan hakan?
Ina da hujja.
To bismillah, gabata mana da hujjarki.
Ka ga shatin mari a fuskata?
Na gani.
To ka san waye ya mare ni?
A'a, sai kin faɗa.
Mijina ne ya mare ni.
Mijinki?
Eh.
Akan wani dalili?
Abin da ya sa ma yanzu na kawo ƙara kenan, saboda ya mare ni a bisa wani ƙaramin kuskure da na yi masa.
Zauna Malama Zulfa'u, mun ji amsarki. To a ɓangaren maza fa? Yau ga wani nan, tashi ka faɗi sunanka sai ka ba mu amsar da muka tambaya.
Sunana Halis Madaki.
Muna jin ka, Malam Haris.
Dalilin da aure yake mutuwa a wannan zamanin yana da nasaba da rashin tantance tarbiyyar wadda za a aura da kuma tantance manufan da yasa aka yi auren. Tsakanin maza da mata kowane zai iya zamowa mai laifi, amma abin da ya sa wasu matan ba sa ganewa, shi namiji sarki ne, yana son tausasa murya da kuma biyayya. Amma wasu matan ba san yadda za su tunkari miji har ya musu abin da suke so ba. Wasu gadara da nuna isa da kuma jiji da kai da kuma rashin kunya shine hanyar da suke tunanin idan suka bi namiji zai musu abu.
To Malam Haris, bismillah, za ka iya zama.
Na gode.
To, Awwal, mun gode. Mun ji hujjoji daga ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Amma dai koma dai menene, a harkar aure dole sai an yi haƙuri wajen zama a inuwa ɗaya. Domin haƙuri shi yake saka rayuwar aure ta yi tsayi da kuma inganci.
Wannan gaskiya ne, my lord.
Allah ya sa mu dace, alƙaliya.
Amin.
Ya rabbi.
To Awwal, ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu fara abin da ya tara mu.
Gaskiya ne ya mai shari'a, dan na ga suna ta alamun suna ta taɓa na'ura, alamun sun kammala, suna so su shigo.
To idan sun kammala, don Allah a gayyato su.
To an gama ya mai shari'a.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
A yau 23 ga watan Yunin shekarar 2025, yau ƙarar da za mu saurara ƙara ce ta wasu tagwaye su biyu, wanda Usaini ya shigar da ƙarar ɗan uwansa Hassan, amma ba da neman wani abu sai domin a yi musu sulhu. Ya shigar da ƙara kan cewa yana buƙatar a yi musu sulhu da ɗan uwansa Hassan da kuma mahaifiyarsa mai suna Hadiza. Don haka suka zo wannan kotu don ku yi musu wannan sulhu a tsakani.
To Awwal, ya isa haka. Mun gode, kana iya zuwa ka zauna.
Na gode.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Malam, kotu za ta so ka gabatar da kanka da kuma ƙarar da kake tafa da shi.
Sunana Hussein, kamar yadda na faɗa, mai shari'a.
Me yasa kake ƙarar ɗan uwarka da mahaifiyarka?
Ba ƙararsu nake yi ba. Alfarma na zo nema kotu.
Roƙo kuma?
Eh ya mai shari'a.
Kotu na sauraron ka, wanne irin roƙo?
Alfarmar da nake roƙa ga wannan kotu, don Allah ta kira ɗan uwana Hassan da mahaifiyata. Su yafe min, su yafe min. Kan na mutu da wannan hakkin a kaina.
Kotu na sauraron ka, amma za mu so mu ji tukunya me kai musu kafin mu nemi yafiye su a tattare da kai.
Ba zan iya faɗa ba. Ni dai a nema min afuwarsu. Ina roƙo ga wannan kotu.
Kai kuma na tabbata tun da ɗan uwanka ya ce shine Usaini, kai kuma sunanka Hassan.
Ya mai girma mai shari'a.
To, kana ganin za ku iya yafe masa ba tare da an ji laifin da yi ba?
Ni ba zan iya yafe masa ba, kuma ba zan so a ji me yayi ba. Kamar yadda yake so a rufe abin, kar kowa ya sani. To a rufe ɗin, amma maganar yafiya daga wajena babu ita.
A'a Hassan, ya kamata kotun ta ji me yayi. Saboda kar duniya ta ce ba mu kyauta masa ba. Ya kamata a san me yayi.
Umma, dan Allah.
Wallahi sai na faɗa, Usaini. Ya mai girma mai shari'a. Sai na faɗa abin da wannan ɗan nawa ya aikata. Idan na faɗa abin da ya yi, duk masu kallon mu a nan gurin za su faɗa na yi daidai ko ban yi daidai ba.
To, Malama Hadiza, muna jinki.
Soyayya. Tausaya ma juna.
Faɗa musu abin da wannan ɗan uwan naka ya aikata, ka faɗa musu.
Mama.
Hassan, umarni nake baka, ka faɗa musu kowa ya ji.
Soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna.
Ya mai girma mai shari'a, kafin na fara faɗan komai, ina son kotu ta san cewa wannan shaƙiƙina ne, mu kaɗai iyayenmu suka haifa.
Okay.
Wato shekaru kamar 2 baya, tafiya ta kama ni zuwa Sokoto domin yin kasuwanci. A kan hanyarmu ta dawowa, sai muka haɗu da ƙaddara, masu garkuwa da mutane suka kama mu, kuma aka yi garkuwa da mu a cikin ƙungurmin daji. Bayan sun ajiye mu a dajin a cikin ruwa da iska ga rana, sai suka nemi kowa ya ba da lambar ɗan uwansa don a kira a yi magana yadda za a sake mu. Idan ba haka ba kuma za su kashe mu. Ya mai shari'a, ba wanda ya faɗo a raina sai Hussaini, saboda shi kaɗai ne ɗan uwana shaƙiƙi, shi ne wanda nake ganin zai iya ba da ransa don ya cece ni. Ya mai shari'a.
Yes, of course, he's your full brother.
Sai kwa suka kira Hussein, suka yi da shi ya kawo kuɗi miliyan 10 don a sake ni. Aka yi ta ciniki da shi, saboda a kan idanuna aka yi komai, ya mai shari'a, har sai da suka yarda a kan naira miliyan 5. Hussaini ya ce da su za a nemi kuɗi a kawo. Har suka haɗa ni da shi, ya ce in kwantar da hankalina, za a kawo kuɗi don a sake ni. Umma, daure ki ci gaba daga nan, don ke kika san yacce aka yi.
Umma, ni dai da kun ban maganan nan. Kun yafe min, na kusa mutuwa. Na kusa mutuwa, Umma.
Malama Hadiza, za ki ci gaba ne daga inda ya tsaya?
Insha Allah.
To shi kenan, bismillah, kotu na sauraron ki.
Ya mai girma mai shari'a. A ranar ina cikin ɗaki ina kwance. Sai ga Usaini ya rugo da gudu. Ya shigo ya rungume ni yana kuka. Tunda nake ban taɓa jin tashin hankali irin na wannan rana ba. Saboda gabana ya faɗi ya yanke. Ras. Na ce, "Usaini, lafiya?" Ya ce, "Umma, wallahi 'yan ta'adda sun yi garkuwa da Yaya Hassan."
Tausaya ma juna. Soyayya.
Daga lokacin ban san inda nake ba, sai dai kawai na ganna a gadon asibiti. Ina farkawa, na ce, "Usaini, a ina?" Ya ce min a hanyar Sokoto, amma sun yi magana da masu garkuwa da mutanen. Kuma sun yi tsada da shi akan naira miliyan 15.
Tausaya ma juna. Soyayya.
Miliyan 15 ko dai miliyan 5?
Miliyan 5 aka nema, ranke daɗe. Shi kuma ya ce miliyan 15.
To, ikon Allah.
Na ce to, ikon Allah.
Usaini, yanzu ya za mu yi? Za mu fara neman taimakon mutane ne ko yaya za mu yi? Sai Usaini ya bani shawara. Ya ce, "Umma, mu sai da dukkan ƙadarorinmu a je a fanso shi. Sabida idan ba mu hanzarta mu kai musu kuɗin nan ba, komai yana iya faruwa. Za su iya kashe shi, sabida mutane ba su da tabbas. Ba kowa ne zai iya taimakawa ba."
A yafe mun, Umma, tabbas haka aka yi. Ba abin da kika canja a ciki. A yafe mun.
Ya mai shari'a, daga nan muka fara sai da dukkan ƙadarorinmu. Daga ciki har da gidan da Hassan ya fara ginawa. Gida ya kai naira miliyan 20, ya mai shari'a. Amma a haka muka sallamar da shi miliyan 10 don mu ceto shi. Sannan aka haɗa da dukkan tarkace na ƙananu da manya, aka samu naira miliyan 4. Ya mai shari'a, na haɗa naira miliyan 15 na ba wa wannan yaron ya je ya ceto ɗan uwansa. Sai ni ka ci amanata. Ya masu girma masu shari'a. Tun da na ba wa Usaini kuɗin nan ya tafi, shiru, babu amo babu labari. Har dare ya yi, ya mai shari'a. Na kira Usaini, na ce, "Yaya ake ciki?" Ya ce min ga su nan a dajin tare da 'yan ta'addan. Ya ce yanzu za su gama. Ni dai na je na yi ta addu'a. Allah ya dawo min da ɗana. Ya mai shari'a, na koma, na je na yi alwala, na yi sallah, na ci gaba da addu'a har gari ya waye akan Allah ya dawo min da 'ya'yana lafiya. Sai kuwa ga Usaini ya dawo shi kaɗai yana kuka.
Umma, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ai ko shaiɗan yana tsoron irin ka, Usaini.
Hussein.
Na'am, ya mai shari'a.
Ka daina katse su idan suna magana, ka yi haƙuri ka ji. Za a iso kanka inda za a baka dama ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa.
To ya mai shari'a, abin ne ba daɗin ji. Wallahi ba za ku so ku ji inda za a ƙarasa ba.
Mu a nan ba irin labaran da ba mu ji ba. Malama Hadiza, ci gaba.
Ya mai shari'a, sai na ce masa, "Usaini, ina ɗan uwan naka?" Ba abin da Usaini ya gaya min. Sai ya ce min, "Umma, ai sun ci amanan mu. Sun karɓi kuɗin kuma sun kashe shi." Daga nan na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usaini, sun kashe Hassan?" Ya ce min, "Wallahi Umma, sun kashe shi. Azzalumai maƙiya Allah. Sai da suka anshi kuɗin a gabana suka kashe shi."
To fa.
Ya mai girma mai shari'a, na yi kuka, na yi kuka, an na rasa irin kukan da zan yi. Sabida Hassan, Allah gatanmu shine gatanmu. Duk abin da nake so kafin in ce Hassan ina son kaza, ya nemo shi ya kawo. Ba ni kaɗai ba, har shi, shi ne gatansa.
Haka ne.
Ashe Hassan bai mutu ba?
Wallahi ranke daɗe, ɗana yana raye. Ba an yi kuka a maƙota, an yi zaman makoki. Sai ga Hassan. Wasu sun zaci ma fatalwa ce. Shi ko Usaini yana ganin Hassan. Ni kaina ban san lokacin da ya fice ba.
Kar ka cuce ta.
Ya gudu, ba mu san inda ya yi ba. Ya mai shari'a.
My lord, ka ji labarin twins.
What an amazing story.
Ya mai shari'a, waɗanda suka yadda Hassan ne ba fatalwa ba, duk suka rungume shi ana murna. Ni kuma tuni an je an sanar da ni a cikin gida. Ya mai shari'a, na fito na runguma ɗana, na ce, "Hassan, dama ni jikina ya bani kana raye, baka mutu ba ɗana." Ashe ƙarya ne Hassan, baka mutu ba. Hassan, kana raye.
To dama ya aka yi hakan ya faru ne? Dama ba su kashe shi ba ne?
Hassan, ka faɗa musu yadda aka yi.
Ya mai shari'a, ni dai a ranar na ga abin mamaki kuma na ga tashin hankali.
Allah sarki, sai yaya aka yi?
Wato har abada ba zan taɓa mantawa ba. Shugaban ɗan ta'addan da suke kira da Gogaji yana tsaye a kaina da bindiga, yana magana da Husaini a waya. Sai na ji ya ce, "Ka ce me?" Sai na ji ya sa handsfree. Ina jin muryar Husaini raɗau. Sai na ji Husaini yana cewa, wai ku kashe shi. A kashe ni ya mai shari'a, saboda ba mu da kuɗin da za mu fanshe shi. Ya ce yanzu haka fa muna tsaye da bindiga a kansa, ku kawo kuɗi ko na fasa kansa. Amma Hussaini ya ce ba za su kawo komai ba saboda ba su da kuɗi. Hussaini ya ce su kashe shi, azzaluman banza matsiyata, idan sun kashe ni sai me? Shugaban 'yan ta'addan Gogaji ya ce masa, tsaya, ku biya ko da miliyan 3 ne don ku fanshi ɗan uwanku. Amma Hussaini ya ce ko kwabo ba za su bayar ba. Idan sun fasa kashe ni, wai Allah ya tsine musu albarka.
Wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Shut up!
Kuna uwa ɗaya uba ɗaya?
Ai ga mahaifiyar tamu ma, mahaifinmu kuma Allah ya yi masa rasuwa.
Muna jin ka Malam Hassan.
Sai na ce da Gogaji, don Allah ba ni wayar mu yi magana da shi. Gogaji ya bani wayar. Na ce Hussein, sai ya ce yaya aka yi? Na ce masa don Allah a sai da gidana, na san zai yi miliyan 5, ko haka ne a siyar a kawo musu kuɗin, saboda ni kaɗai na san irin masifar da nake ciki. Amma sai Hussein ya ce ko kwabo ba za su bayar ba, sai dai ko me za a mun amin. Wai idan na mutu sai me? Ai mutuwar shahada ne. Haka ya dunƙulo zagi ya narka musu. Na ce Hussaini ka taimake ni, in ba ku kawo kuɗin nan ba kashe ni za su yi. Na san ba bakin ku ɗaya da Umma kan haka ba.
Haba, ina zan ce a kashe ka Hassan?
Na ce Hussaini, ka tuna halin da Umma za ta shiga idan aka kashe ni. Amma sai ya ce ba abin da zai same ta, Baba ma ya mutu ta ci gaba da rayuwa. Daga nan Gogaji ya karɓi waya ya ce, ina ka ce a kashe shi. Hussaini ya ƙara danna wani ashar ɗin, ya ce idan sun kashe ni a ƙona gawar ko su ma cinye ni. Gogaji ya ce, bari ka ji yaro, ka sani ɗan uwanka ba zai ƙara minti 5 a raye ba, kuma idan mun kashe shi karnuka za a ba gawar sama. Amma Hussaini ya ce sai yadda suke so. Gogaji ya ce, bari ka ji ƙarar kashe sama. Na rufe idanuna, na ji ƙarar harbi har guda biyu, sai dai kuma ban ji na canza waje daga duniya zuwa lahira ba. Tunda an ce wani harbin mutum baya sanin an harbe shi sai dai ya tsinci kansa a lahira. Ya ma shari'a.
Ka ji harbi amma kuma baka ji ka mutu ba?
Ashe Gogaji sama ya harba ba ni ba. Ya ce wa Hussein, ɗan uwanka ya mutu. Ina jin lokacin da Hussein ya amsa da Allah ya ji kansa.
Allah sarki. Ashe da rabon zan sake ganin ka Hassan.
Ina ta rawar jiki, duk zufa ta shika mun fuskata, idanuwa na a rufe, na kasa buɗewa saboda gudun kan na ganni a kabari. Sai na ji Gogaji ya ce, buɗe idanunka. Sai na buɗe na ganni a sararin dajin Allah. Gogaji yana tsaye a kaina da bindiga. Gogaji ya ƙura min idanu ya ce, da gaske wannan ɗan uwanka ne? Na ce masa, wallahi ɗan uwana ne na jini, hasali ma mu tagwaye ne. Abin mamaki, sai na ga hawaye yana zuba a idanun Gogaji. Ya ce, yanzu ɗan uwanka na jini ne ya ce mu kashe ka? Na ce, eh wallahi. Sai Gogaji ya ce da ni, duk yacce aka yi wannan ɗan uwan naka ya karɓi kuɗin fansarka, so yake kawai a kashe ni ya cinye kuɗin. A zuciyata na ce, ɗan uwana bai isa haka ba, amma a zuciyata na faɗa saboda ba zan iya musu da Gogaji ba.
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba.
Sai Gogaji ya ce, saboda wannan abin da ya faru da ni ba zai iya kashe ni ba, kuma ba zai bari wani ya taɓa ni ba. A take ya buga mashin ya ce na zo na hau. Sannan ya ce wa yaransa su kula da sauran, yana zuwa. Na hau bayan mashin ɗin Gogaji, yana rataye da bindiga. Hancin bindigarsa har tana gugar hancina.
An gaishe ka Malam Hassan. Gaskiya ka iya ba da labari, kai komai sai ka faɗa?
Ya mai shari'a, ai ina son mutane su san halin da na shiga.
To ci gaba.
Haka ne ta kauce wa hancin bindiga har muka fita bakin hanya. Daga nan Gogaji ya ciro kuɗi ya bani, ya ce na hau mota. Sannan ya ce ko da wata ƙungiyar ɓarayin za su tare ka a hanya, na ce da su su kira Gogaji, shi zai fanshe ni. Na yi godiya, na fara tafiya a ƙasa cike da tsoro har na samu motar da ta ƙarasar da ni zuwa Gusau. Daga Gusau na shigo ta gida, sannan na zo na tarar har an fara makokina. Gawar da bata isa rami ba Har an fara makokinta.
Ai ba za ka mutu ba, ɗan uwana. Ba za ka mutu ba. Insha Allah ni zan riga ka mutuwa. Ni zan riga ka mutuwa. Eh.
Shut up, please. Kar ka ƙara magana.
Wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Wallahi mafi girman farin ciki a rayuwata, ya mai shari'a, shine lokacin da na ga mahaifiyata ta zo ta rungume ni tana kuka, saboda na san ita kanta ba ta da ranar farin cikin da ya wuce wannan.
Tabbas ɗana, ranar ita ce rana mafi girman baƙin ciki, kuma ita ce rana mafi girman farin ciki a gurina.
Wannan shine abin da ya faru ta ɓangare na, ya mai shari'a.
Yanzu dai Malam Hassan, hatta ma ɗan ta'addar ya fi jin tausayinka a kan ɗan uwanka na jini.
Wallahi ya mai shari'a, da za a ajiye ɗan uwana da Gogaji, a ce a cikinsu in zaɓi wa nake so ya rayu, ba shakka ba zan ce a kashe Husaini ba, amma dai zan ce a ban mun Gogaji. Har yanzu ina ganin irin hawayen da yake zuba a idanun mugun mutum irin Gogaji, saboda tsananin mamakin irin ƙiyayyar da ɗan uwana ya nuna min.
Haba Hassan, ga mugun nan kana gani, akwai wanda ya fi shi mugunta?
Malama Hadiza, shi kenan.
Kai Husaini.
Allah ya taimake ka.
Za ka iya faɗa kotu ina ka je bayan ka karɓi kuɗin fansar? Yanzu fa Husaini, kamar kai ne kai garkuwa da ɗan uwanka Hassan, kuma kai ka karɓi kuɗin. Domin a haka kes ɗin nan zai tafi.
Komai aka faɗa a kaina, wallahi haka ne. Ni dai roƙon da nake, kotu ta nemi alfarmarsu su yafe min. A bar zancen nan iya nan, su taimaka su yafe min.
Malam Husaini, ko za ka iya faɗa kotu ina kuɗin suke, miliyan 15?
Babu su.
Kamar yaya babu su?
Ko sisi babu a cikin kuɗin, ranka ya daɗe.
Yanzu duk miliyan 15 ka kashe su a cikin shekaru 2?
Ni ma Allah bai bani ikon amfana da su ba.
To yaya kai da su?
Bayan mun gama waya da Gogaji, na ji ƙarar harbi. Na tabbatar tabbas an kashe ɗan uwana Hassan.
Ni ba ɗan uwanka ba ne.
Hassan, ƙyale shi ya ba mu labari.
Amma ya daina kirana da ɗan uwansa.
To, ka ji Usaini, ka ji abin da ya ce, saboda haka ci gaba, amma ka daina kiransa da ɗan uwanka.
Da na ji ƙarar harbin sau biyu, na tabbata an kashe shi. Nan take na je na kama hotel, na ajiye kuɗin. Sannan na koma gida, na samu Umma. Na ce an.
Duk mun ji wannan. Kotu yanzu so take ta ji yaya kai da kuɗin. Malama, dama tun farko haka yake da lalurar ƙafafu?
A'a ya mai shari'a, lafiyarsa ƙalau ya bar mu, yanzu ne da ya dawo da wannan lalurar.
To, ci gaba da jawabinka Usaini, muna jin ka.
Bayan na gudu daga wajen zaman makoki, sai na dawo na ɗauki kuɗin nan inda na ajiye su a hotel. Na wuce Legas. A hanya na yi haɗarin mota. Muka yi hatsari inda ƙafafuna duka biyun suka karye.
Da yake ina cikin hayyacina, sai na kina ba da lambar kowa wanda ya sani, bayan da ba yi da ni ba. Amma na kina ba da lambar kowa nawa, na ce ba ni da kowa. Bayan an kai mu asibiti, akai in ba da lambar wani nawa, amma na ce ba ni da kowa. Da kuɗin nan ne da na taho da su, na yi ta jinya a asibiti. Sannan wanda muka yi haɗarin tare da shi ya ci gaba da jinyata har na warke. Shi ya kama mana gida, ya ci gaba da jinyata, yana kula da ni. Wata rana.
Wata rana me?
Wata rana na tashi daga bacci, kawai na samu ya gudu da wayannan kuɗaɗen, ya tafi da su, kuma ya bar ni da ciwo a kwance. Abin da na tsira da shi shine kawai keken nan. Kuɗin da Garba ya gudu da su sun kai miliyan 10.
Aku sarkin magana. Malam Awal, dama kana nan? Ai yanayinka ya nuna kamar baka tare da mu. Dole a ji tsoron duniya, Awal, amma dai kai mana shiru tukunna. Muna jin ka, Usaini.
Ban san inda zan samu Garba ba. Duk wanda na tambaya sai ya ce bai san shi ba. A haka na fara fita bara da keken nan nawa. Sai na yi roƙo nake iya samun abin da zan ci. Tsawon shekara guda da wata 8 bara nake yi har na kamu da hawan jini.
Ai dole ka samu hawan jini, Usaini. Wannan mugunta taka.
Da na ga ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma babu mai kula da ni, sai na dawo gida wajen mahaifiyata da ɗan uwana, ko mutuwar ce na mutu a hannunsu.
Kai dai ka dawo saboda ka ga baka da gata sai iyayenka da ɗan uwanka.
Usaini.
Na'am, ranki ya daɗe.
Tsakaninka da Allah, da a ce lafiyarka ƙalau kuma kuɗin nan suna jikinka kana juya su, tsakaninka da Allah zaka tuna da gida?
Ai na yi nadama. Wallahi abin yana damuna kullum. Sannan ina ƙara godiya da Allah da shi ɗan uwana bai mutu ba.
Malam Hussaini, idan har ka yi nadama, me yasa a lokacin da kuɗin suke hannunka baka zo ka nemi gafaran mahaifiyarka ba da ɗan uwanka, sai ka nufi Lagos da su, ka je can kana ta shakatawarka?
Kuskure da an riga an yi.
Wannan ba kuskure ba ne, Usaini. Rashin imani ne kawai tsantsagwararsa.
Yi haƙuri, Malama Hadiza, za a kai gabar da za a sake baki dama ki yi magana.
To ya mai shari'a.
Ka amsa dai, me yasa ka gudu Lagos? In dai har ka yi nadama da gaske, me yasa baka dawo da kuɗin ba? Tunda ka san ba naka ba ne, kuma ka ba mai kuɗi kuɗinsa kuma ka nemi gafara abin da ka yi.
A dai yafe min, don Allah a roƙa min su yafe min wannan mummunan laifi da na aikata.
Wato sai yanzu ka gane cewa baka da wayo, yanzu da kuɗi suka ƙare, mutane sun guje ka. Ba ƙarfi, ba lafiya, ba ka da wasu dabaru. Sai yanzu ka gane cewa ɗan uwanka na jini shine gatanka.
Tabbas, na san Hassan ba zai bari na wulaƙanta ba.
Idan ku haka ne, kai menene ne yasa da farko ka miƙa shi ka ce a kashe shi?
Tuba nake, a yafe mini.
Hassan.
Ya mai girma mai shari'a.
Wato Hassan, ina so ka gane, mu ba za mu yi muku dole ba.
Amma da akwai abu ɗaya da nake so ka fahimta anan shine duk inda aka je aka dawo a duniyan nan ba ka da wani ɗan uwa wanda ya wuce Usaini. Ke ma Hadiza, ki gane Usaini ɗanki ne, daga cikinki ya fito. Kowa na iya cewa bai kamata ba, amma fa ki sani bisa ga koyarwar addinin Musulunci an ce a sakawa mummuna da alheri, a sakawa rashin gaskiya da gaskiya. Saboda haka ɗanki ne, idan baki rungume shi ba wa zai rungume shi? Idan ɗan yatsanki guda ɗaya ya riɓe ba za ki iya yanka ki jefar ba. Saboda haka ki sake duba wannan lamarin nan.
Ki sani Hajiya Hadiza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, uti man harramaka, ka ba wanda ya hana ka, wa afu amman jahila ilaika, wanda ya maka wauta kuma kai masa afuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce fatakun aqnan nasi, sai ka zama mawadacin mutane. Kin ga idan kuka yi haka, kin ga maƙiyan kuma sai su dawo masoyanku. Ballantana kai kuma ɗan uwanka, jininka, shaƙiƙinka. Ya kamata ku duba wannan lamarin. Amma fa babu dole, ba mai tirsasa ku. Amma tabbas Husaini ya tafka mummunan kuskure.
Ni dai ban goyi bayan su yafe mishi ba. Ina ganin kawai su bar shi da halinsa.
Tabbas yafe wa mutane irin wannan, irin su Husainin nan, gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba.
Shikenan, za mu barka da su, ka je ka ci gaba da neman yafiyarsu. Sannan kuma batun kuɗin da ka ci, naira miliyan 15, idan har su sun amince, kotun soyayya za ta miƙa shari'an nan zuwa kotu na gaba. Kotun gaba mai hukunci akan zamba cikin aminci da kuma sata da kuma laifuffuka da suka shafi kuɗi.
Ya mai shari'a, wannan kam duk ya je da su. Ba na buƙatar ya damun da komai, saboda Allah ya da mana da ninkin abin da na rasa a cikin shekaru biyun nan.
To, masha Allah.
Umma, tashi mu tafi.
Hassan.
Na Umma.
Wallahi haka kawai nake jin kamar ba zan iya tafiya ba daga nan.
Je gida, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Umma. Umma ta, ni ne fa ɗanki Husaini. Dan Allah ku yafe min, na tuba.
Tausaya ma juna.
Na tuba, ku yafe min.
Yanzu gaba ɗaya kenan tafiya za a yi a bar shi shi kaɗai.
Masoya.
Mu ma kana gani za mu tafi mu bar shi kenan.
Wanda ya so ka
Allah sarki, uwa, uwa kenan. Ba za ta iya tafiya ta bar ɗanta a baya ba.
Umma, to yanzu me yake son na yi?
Hassan.
Na Umma.
Ka yafe ma ɗan uwanka. Ka tura shi, ka kai shi cikin mota mu tafi gida tare. Duk da na san abu ne mai matuƙar wahala a gurinka. Amma na san ba za ka saɓa wa umarnina ba. Ka daure, ka yafe wa ɗan uwanka Hassan.
To Umma, ba zan iya saɓa maganar ki ba. Ni mai biyayya ne ga zancenki. Saboda haka na yafe masa.
Hassan, Allah maka albarka.
Amin Umma.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Biyayyar da kai min, Ubangiji Allah ya sa ‘ya'yanka kai ma su yi maka.
Amin Umma.
Allah maka albarka Hassan.
Tantance, mun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Allah na tuba.
Allah na tuba, ka yafe mu.
Soyayya, kotun soyayya, soyayya, kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya. Soyayya, tausaya ma juna, soyayya.